Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Za mu ci gaba da wani bayani na biyu a cikin wannan labari kamar yadda muka ji na farko, yanzu za mu ji na biyun shi. Amma wannan kuma yana da bayani na daban ne, ba irin wancan da muka ji ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma bayan haka, ya ku ‘yan uwa, ku sani Allah ya hore mana abubuwa da dama na ni'ima a rayuwarmu, wato a rayuwarmu ta duniya. Idan muka yi amfani da su ta hanyar da ta dace, za mu ji daɗin rayuwarmu, amma kuma idan muka yi amfani da su ta hanyar da bata dace ba, sukan iya zamo mana azaba a rayuwarmu. Ga misali, hanyoyin sadarwa na zamani. Wato hanyoyin sadarwa na zamani, kamar wato shine ya ce kamar kwamfuta ko tele ko talfo ko radiyo da dai sauransu. Kenan wannan abubuwa da ake amfani da su ta hanyar sadar da zumunci ta hanyar wannan abubuwa, ko dai ka amfani da kwamfuta ka shiga intanet, ko kuma ka samu tele ta hanyar ka kalli wasu abubuwa, ko talho salula, wato ko radiyo, gidan radiyo. Kaga wannan duk abubuwa ne da suke isar da saƙo, ake amfani da su ta hanyar wato zamani kenan. Ya ce da sauran duka da social media, irin wanga abubuwa ga sunan su Facebook, Instagram, su Telegram, su WhatsApp, TikTok, waye waye, duka duka ana amfani da su ana wato gudanar da al'amura na rayuwa. To ya ce da sauransu, da kuma ababen hawa, ga abubuwa na ni'imomi. A bidiyon nasu ya ɗan kawo mishkila, tana rezo bai da ƙarfi. Wato da ababen hawa, wato su ne na zamani kamar jiragen sama ko jiragen ƙasa ko jiragen ruwa, wato da motoci da sauransu, irin su motoci da kuma mashin motuna da ababen hawa dai duk wanda aka sani na sufuri kenan. To shine ya ce duk wannan ni'imomi ne na rayuwa da Allah hore ma ɗan adam wanda zai amfani da su ya ji daɗin rayuwar shi. Idan ya bi su ta hanya mai kyau kenan, zai more ma rayuwar shi amfana. Idan kuma ya amfani da su ta hanyar da bata dace ba, sukan iya zama mishi azaba, su zama mishi kuma jaraba, Allah jarabce shi da su. Amma idan abin da Allah umarce shi ta hanya mai kyau, zai samu ni'ima ciki, ya samu kuma jin daɗi tare da su. To duka ni'ima takan iya zama maka azaba idan baka bi hanyar da ya dace ba kenan. Sai ya ce da sauransu, wato da duk wani abun da ka sani na rayuwa, da duk wani abu da ka sani na amfani a rayuwa kenan. Haka kuma akwai ni'imomi wanda suke ni'imomi ne wato wanda aka san su a ɗabi'ance, kusan su abubuwa ne wanda su rayuwa ba ta tafiya sai da su, suna da wato matuƙar amfani ga rayuwa, wanda abubuwa ne wanda ake amfani da su a yau da gobe kenan. Misali, idan muka ɗauki a ruwa, kaga ruwa mutum ba zai zauna bai sha ruwa ba kenan, dole sai ya amfani da ruwa sannan ya iya rayuwa kenan. To shine ya ce haka ruwa na sama, wato ruwa Allah ya hore su ga ɗan adam don ya amfana da su a rayuwar shi ta hanyar wato ya samu ya tono su ya yi kuma buƙatun shi na rayuwa kenan. To shine yake cewa da ruwa kenan, ruwa ni'ima ce babba wadda Allah ya hore ma ɗan adam. Sannan da wuta, wuta waga kowace iri, duka wutar da ka sani ana amfani da ita ni'ima ce wadda ake ci gaba ake kuma jin daɗinta a rayuwa. Sai ce da duk wani abun da ka sani na rayuwa, ko ruwa ko kuma abun da ka sani ana amfani da shi a samu da ruwa kenan. Da wuta haka ma, ya ce ina nufin wuta kowace iri ce, ta itace ce ko ta nefa, wato wutar Nigelec ta nefa kenan, ko ta gas. Kenan za a yi amfani da wutar gas a yi abinci, a yi wasu abubuwa daban. Za a yi amfani da wutar nefa, wuta irin wagga da muke gani ta kaharaba, wato wutar Nigelec. Sannan kuma ga wuta ta itace wadda ita ce aka sani kamin ma a zo ga wuta irin wagga tamu, wato ta zamani. An yi wuta waccan ta itace, da ita ake komi a lokacin da, amma yanzu ga ta Allah kawo ni'imomi, ga kaharaba muna gani kamar wagga wutar nefa, ga kuma gas ya samu, ga wasu wutace na irin su abin da sha energy solar, duka ni'ima ce ta zamani da Allah hore da ake amfani da ita don a ji daɗin rayuwa.